Ba na son shi. Ba na ƙaunarsa. Ba na son ganinsa. Don Allah ya mai shari'a, a gaggauta sallama ta daga gurin nan.
To Sajida, ai har yanzu baki faɗi dalilin da yasa ba kya son shi ba.
Shekara ta 5 a gidansa, amma iya zaman farin ciki da na yi a cikin gidan iya na sati ɗaya ne. Haka na tashi na je gabansa na durƙusa ina kuka. Na ba shi haƙuri. Da cewar na yadda ni ce na yi sakacin, kuma zan gyara. Haka yi banza da ni bai kula ni ba. Daga ƙarshe ya ficewarsa. Kafin ya dawo, haka na kira ƙanwata, na faɗa mata, ta faɗa wa mahaifiyata. An sace min kayan abinci.
Haba Sajida, ban san ta yaya aka yi soyayya take zama ƙiyayya ba.
Kai ya kamata a yi wa wannan tambayar, azzalimi. Ban san menene yasa kake nema na da bala'i ba, duk da cewa na tsira daga masifarka, amma kana ta bibiyar rayuwata. Don Allah ka fita daga rayuwata, ka ƙyale ni. Hakan ya sa ganina a cikin wannan halin da suka yi, suka kira wayan mijina domin su ji menene yake faruwa, amma a haka yake ɗaga wayan. A haka har na yi sati 2 a asibiti. Bayan haka an sallame mu, daga nan sai muka tafi gida. A wannan lokacin ina gidanmu, haka na ci gaba da zama. Bai taɓa zuwa ya ji yaya nake ba, ko kuma ya aiko da wani abin har na haihu. Jin labarin na haihun ne yasa sai ya je ya siya madara guda ɗaya, ya siya maltina guda ɗaya. Sai ya zo ƙofar gidanmu ya sami yaro ya bashi, wai gashi a kawo min.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija, ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta, ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifin su. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolayata. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa. Wannan da za a samu a yi mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alhaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
To jama'a, barkamu da dawowa, kuma zan waiwaya ga masu girma masu shari'a. Masu girma masu shari'a, wannan shine Halifa Hassan wanda ya kawo ƙarar mai ɗakinsa Sajida Sadi. Kun ji bayanan da na yi kuma kamar yadda na baku shi a rubuce, kuma yana buƙatar wannan kotu mai albarka ta yi ƙoƙarin daidaita tsakaninsu da ita wannan mai ɗaki nasa, duk da cewar ya faɗi cewar ta guje shi a baya sakamakon jarrabawa ta rayuwa da ta same shi. A tsakaninsa akwai 'ya guda ɗaya, to yana fatan wannan kotu ta tirsasa wannan mata tasa ko kuma ta sa ta koma ɗakinta domin su ci gaba da gudanar da tarbiyyar wannan yarinya da Allah ya ba su. Muna godiya mai shari'a.
Na'am.
Ina ganin wannan shine kamar yadda yake a gaban ku.
To, Awwal.
Na'am.
Kafin mu shiga shirin gadan-gadan.
Na'am.
Shin muna da saƙonni?
Akwai saƙonni da yawa ya mai girma mai shari'a.
To shikenan, sai a jingina da saƙonnin idan mun idar da shari'ar mu sannan sai a ci gaba.
Na'am. To muna godiya mai shari'a.
Malam Halifa Hassan.
Ya mai girma mai shari'a.
Kotu za ta so ka gabatar da kanka kuma sannan ka gabatar da ƙorafin da yake tafa da kai.
Ya mai girma mai shari'a. Na zo ne a daidaita tsakaninmu tare da matata mu koma mu ci gaba da zaman aurenmu saboda ina son ta. Amma matsi na rayuwa ya sa ta guje ni duk da kasancewar halaccin da ni mata na san ba za ta taɓa saka min ba har abada. Da haka na zo kotun soyayya Nake roƙo da a daidaita tsakaninmu mu ci gaba da zaman aurenmu.
Ka sake ta ne?
An tilasta ni na sake ta.
Waye tilasta ka?
Wasu daga cikin 'yan uwana da kuma wasu daga cikin 'yan uwanta.
To me yasa za su tilasta ka ka sake ta?
Saboda ta nemi na sake ta ko kuma ta kashe ni.
Subhanallahi. Me yasa za ta kashe ka?
Saboda na shiga hali na matsin rayuwa, ba ni da aikin yi, sannan kuma ba na iya cefane yadda ya kamata. Wannan dalilin ne ya sa muka fara samun saɓani da cece-kuce a tsakaninmu.
Sajida Sani.
Ya mai shari'a.
Kin ji ƙararrakin da mijinki yake yi a kanki?
Na ji.
To amma me yasa ba za ki haƙura ba, ki koma gidan nasa, in ya so ku je ku zauna ku ci gaba da rayuwarku?
Da in koma gidansa, na ƙwammacewa daga nan ku wuce makabarta da ni, ku yi rame ku binne ni da raina, in ƙarasa mutuwa a ciki.
To me yasa?
Na rantse da Allah ya mai shari'a. Da zaman gidansa gwanda zaman gidan kurkuku ya fi farin ciki. Ba shi kaɗai ba ya mai shari'a. Ni yanzu ko kalmar sunan namiji ba na son ji. Ballantana kuma aure.
Ga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce.
Babu ni babu wani abu mai suna aure ko zaman gidan miji har ƙarshen rayuwata. Ko ku yanzu haka ina tunanin za ku iya cutar da ni.
Amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.
Sajida, kotun soyayya adalci ne samar da ita, kuma shi ake samu a cikinta. Wato duk al'umma da suka rasa kotu da kuma alƙalan da suke zartar da hukunci a kotun, to da rayuwarsu da ta dabbobi babu mararraba. Ina dai fata kin gane abin da nake nufi.
To.
To ci gaba da bayaninki.
Ba na son shi. Ba na ƙaunarsa. Ba na son ganinsa. Don Allah ya mai shari'a, a gaggauta sallama ta daga gurin nan.
To Sajida, ai har yanzu baki faɗi dalilin da yasa ba kya son shi ba.
Shekara ta 5 a gidansa. Amma iya zaman farin ciki da na yi a cikin gidan nan, iya na sati ɗaya ne. Duka sauran a ƙunci na yi su. Yau wata na 9 da samun 'yancin rabuwa da shi, kuma ba zan koma ba.
Halifa, ka ji abin da ta faɗa?
Na ji mai girma mai shari'a.
To me gaskiyar lamarin maganar nan da ta faɗa?
Ni dai na san soyayya ce da sadaukarwa ta haɗa ni da ita. Da ba na son Sajida, da ba zan aure ta ba. Na so Sajida a lokacin da ba ta da wani abun so a jikinta. Na so Sajida a lokacin da kowa ya guje ta. Na so Sajida a lokacin da hatta 'yan gidansu ma ba su da wani fata a kanta face na mutuwa. Amma talauci da ƙunci duk shi ne ya ja min wannan ƙiyayyar da take tsakanina da ita. Ya mai shari'a, shekararmu 5 da ita kamar yadda ta faɗa. Sannan muna da yarinya guda ɗaya wadda ba na so rayuwarta ta lalace idan ba ma tare. Wannan dalilin ne ya sa nake so ta dawo mu ci gaba da rayuwarmu kamar yadda muka fara a farko. Saboda mu mun kasance ba annabawa ba ne, za mu iya yin kuskure kuma mu gyara mu ci gaba da zamanmu kamar yadda muka saba. Idan ma wani laifi ne miki, don Allah ki yi haƙuri mu daidaita junanmu.
Tausaya ma juna.
Sajida, kin ji roƙon da mijinki yake yi, ya karɓi kuskurensa. Me yasa ba za ki yi haƙuri ba, ki koma gidan nasa?
Na ji roƙonsa, amma babu wani abu da zai yi a duniya ya wanke zuciyata. Idan zai ciro zuciyarsa ya ɗaura a kan faranti ya bani, to haka zan yi fatali da ita. Ya mai shari'a, da ka san abin da ya yi min, to da tuni ka san an kai shi gidan yari. Da ka san yadda ya lalata min rayuwa, to da tuni ka san an yanke masa hukuncin kisa.
Haba Sajida, ban san ta yaya aka yi soyayya take zama ƙiyayya ba.
Kai ya kamata a yi wa wannan tambayar, azzalimi. Ban san menene yasa kake nema na da bala'i ba. Duk da cewa na tsira daga masifarka, amma kana ta bibiyar rayuwata. Don Allah ka fita daga rayuwata, ka ƙyale ni. Ya mai shari'a, in dai ba zalunta ta ake so a yi ba, to a bani izini in tafi gidanmu. Don Allah.
Oda. Hanifa, ka sa abin da muke so yanzu? Ka ba mu labarin soyayyarku da kuka yi har zuwa ga aure, ko da za mu samu wasu hujjoji.
Babu komai a cikin labarin soyayya ta da ita, face soyayya da sadaukarwa.
Muna sauraron ka.
Soyayyarmu ta fara ne shekaru 4 muna soyayya da ita kamar yadda ta faɗa. Amma shekaru 3 ta shafe su ne a gadon asibiti. Wata rana ina gefen makarantarsu ta sakandare da take Gandun Albasa. Na ba da facin mashin ɗina. Sai aka taso suka fito daga makaranta. A nan ne na ga ta fito tana ƙorafi tare da ƙawayenta. Lokacin tana ƙorafi bata ci jarabawa ba, su kuma suna zolayarta suna yi mata dariya. Daga nan ta samu abin hawa ta hau, ni kuma a daidai lokacin an gama yi min facin mashin ɗina. Sai na bi ta, sannan a hankali ba tare da ta san ina bin ta ba. Har muka isa gidansu. Bayan mun isa ne na tura aka kirawo min ita. Da aka kirawo min ita, daga nan soyayya ta fara ƙulluwa. Sannan a hankali har iyayenta ma suka san cewa da gaske aurenta zan yi. Ana cikin wannan hali ne wata 6 ta kammala karatun sakandare ɗinta. Daga nan kuma sai wata ƙaddara ta faɗo mata, ta fara rashin lafiya. Aƙalla ta shafe wata 3 tana kwance a gidansu. Cuta ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Daga typhoid cuta sai ta koma ciwon zuciya. Daga nan aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Bayan an kai ta asibiti, duk gwaje-gwajen da aka yi mata ya kasance ni ne mai ɗaukar nauyinsu. Duk da a lokacin na kasance ba mai wani ƙarfi ba. Haka na ci gaba da yi kullum da safe idan na tashi asibiti nake fara tunkara domin in kai musu abinci da za su karya, duk da na san cewa ita ba samu take ta ci ba. Ba na samun nutsuwa har sai na samu na ga sun ci abinci sannan nake samu in ci. Ki yi haƙuri Sajida, ba goranta miki nake yi ba. Ina faɗar duka wannan ne domin mu samu adalci a kotu, a bar ƙaunata. Tun daga lokacin ƙaramin ƙarfi ne da ni, amma haka nake ɗaukar dukkanin ɗawainiyarta. A lokacin mutanen unguwa suna kallo na wani shashasha, wasu suna ɗauka ta mahaukaci. Wata rana ina kan hanyata na kai mata maltina da madara. Mai mashin ya buge ni, duk na kukkuje a kan kwalta.
Har na samu gocewar ƙashi a hannuna na hagu. Na kukkuje, na ji ciwo, haka na tafi na kuma siyo madara da Maltina. Na je na lallaɓa na kai mata. Sannan aka samu aka ɗan yi min dressing ɗin gurin da na ji ciwo. Ya mai girma mai shari'a, akwai lokacin da muka samu aiki ni da abokina za mu je ƙasar Qatar yin aiki a wani kamfani. Amma gudun kada in tafi ta rasa kulawa na wani ɓangare na haƙura. Ya mai girma mai shari'a, wannan dalilin ne ya jawo sai da na biya kuɗin, sai da na siyar da filina saboda kasancewar an yi min biza da kuma fasfot wanda yake ɗauke da sunana. Idan duka ƙarya nai, ga ta nan kamar yadda nake a gaban shari'a. A haka ta ci gaba da jinya, duk ta bi ta rame, jikinta ya zama daga ƙashi sai fata. A lokacin duk wanda ya ganta, idan ya santa, ba zai taɓa gane ta ba a halin da take ciki. Saboda kwanciya, fatarta ma ta fara lalacewa. Ki yi haƙuri, ba ina faɗar dukkanin wannan ba ne domin in tozarta ki ko in ci mutuncinki. Wallahi ban taɓa faɗa wa wani wani abu da ya yi miki kafin aure ba. Ba ni da burin haka a cikin rayuwa. Kawai na yi ne domin mu samu adalci a kotu. Kuma na faɗi haka ne saboda ta kama.
Ka ci gaba da faɗan duk abin da za ka faɗa. A gaban kotu muke. Kuma dukkanmu ni da kai adalci muke nema.
A wannan lokaci da ake ciki, ya mai girma mai shari'a, iyayen Sajida suka kirawo ni, suka ce in yi haƙuri da aurenta domin kowa ya fidda rai da rayuwarta. A haka na ce musu ita cuta ba mutuwa ba ce, da sannu Allah Ubangiji zai kawo mata sauƙi. Haka aka yi, ana cikin wannan hali, Allah Ubangiji ya kawo Sajida sauƙi, ta fara samun sauƙi, ta fara murmurewa, ta fara dawowa. Bayan wata 6 na kawo kuɗinta, aka ɗaura mana aure. Bayan wani lokaci da aurenmu, ya mai girma mai shari'a, na samu karayar arziki, na shiga matsatsi na rayuwa, wanda hakan ne ya jawo mutuwar aurenmu muka rabu. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru, ya mai girma mai shari'a. Shine nake roƙo da ta dawo mu ci gaba da zama domin har yanzu ina son matata.
Wannan shine gaskiyar abin da ya faru?
Duka gaskiya ne, ya mai girma mai shari'a.
To Sajida, kin ci abin da ya faɗa?
Na ji, ya mai shari'a.
Wannan shine gaskiyar labarin abin da ya faru tsakanin ke da shi?
Eh, gaskiya ne.
Oda. Duk abin da ya faɗa an yi?
Eh, komai an yi.
To amma kuma duk da haka ba kya son shi?
Eh, ba na son shi. Ko ganinsa ba na son yi. Sunansa ma idan na ja ambata, hankali na tashi yake. Na tsane shi kamar yadda na tsani mutuwata. Wallahi da in koma gidansa, to gwara na koma ga Allah.
Ko kina da dalilin da ya sa ba kya son mutumin da Ya sadaukar miki da rayuwarsa?
Ina da dalili, ya mai shari'a.
Tausaya ma juna.
Shikenan, kotu tana so ta ji dalilanki.
Da gaske ne ya yi min halacci, ya yi min bauta, ya yi min hidima. Wannan dalilin ne ya sa na mallaka masa zuciyata da kuma rayuwata, domin ina ganin babu wani abu da zan saka masa da shi face yin hakan. Maimakon na ga saka alkhairi da alkhairi, sai na ga masifar da ban taɓa gani ba ko a mafarki.
Kai tsaye kotu tana so ta ji menene ne ya faru.
Lokacin da za a ɗaura aurena da shi, sai aka nemi a ɗaga aurenmu saboda jikina bai fara dawowa daidai ba. Amma sai ya ce ba komai, zan ƙarasa jinya a gidansa.
Kotun soyayya.
Da aka zo magana kayan lefe da sauran al'adu, haka mahaifina ya ce ya yafe masa, iya sadaki yake buƙata. Amma bawan Allah nan haka ya ce a'a, zai yi iya ƙarfinsa, kuma hakan aka yi. Bayan an ɗaura mana aure, na tare gidansa. Aƙalla an kawo mana kayan abinci waɗanda za mu iya yin shekara muna ci. Haka aka yi min kayan ɗaki aƙalla waɗanda za su iya kaiwa miliyan 3. Duk domin ya ji an burge shi, ya ji a ransa bai yi wahalar banza ba. Tun da na shiga gidansa, iya farin cikinmu da kwanciyar hankalina iya na sati ɗaya ne kawai. Bayan sati ɗaya, na je ganin likita. Ina dawowa sai na tarar da an kwashe kayan abincin duka. Babu komai. Kuma daga ni sai shi muke da makullin gidan. Sannan kuma ba haurowa aka yi ba, saboda gidanmu a cikin mutane yake. Kuma daga ƙarfe 10 na safe zuwa 12 na rana na je na dawo. Na fita na bar shi a gida, amma na je na dawo ban tarar da shi ba. Haka ranar na zauna ban ci komai ba. Da ya dawo ya same ni, na faɗa masa abin da yake faruwa. A wannan ranar ne na sha mamaki. Bai ji kunyata ba, haka ya mammare ni, ya mun duka, ya zazzage ni, duk da cewa satinmu ɗaya da aure. Wai na yi sakaci an ɗebe kayan abincin, na bar shi da yunwa. Haka ya fita, ya je ya siyo abincinsa ya ci, bai ban komai ba. A haka na kwana da baƙin ciki ina kuka. Ina mamakin cewa wai wannan Halifan da na sani ne ko kuwa wani ne. Haka kuma washe gari da safe, haka ya zo ya haɗa abin karinsa ba tare da ya bani ba. Duk da hakan, haka na tashi na je gabansa na durƙusa ina kuka, na ba shi haƙuri da cewar na yadda ni ce na yi sakacin kuma zan gyara. Haka ya banza da ni bai kula ni ba. Daga ƙarshe ya ficewarsa. Kafin ya dawo, haka na kira ƙanwata, na faɗa mata ta faɗa wa mahaifiyata an sace min kayan abinci. Amma ban ba ta labarin abin da yake faruwa tsakanina da mijina ba, domin ba na so ta ji haushinsa, saboda ni kaina ba na jin haushinsa. Kawai dai ina jin haushin kaina ne da na fita ban kulle kicin ba. Haka mahaifiyata ta ce babu kuɗi a hannunta. Amma a hakan ta ba ƙanwata 50,000. Ta ce ta je ta siya abu mafi mahimmanci ta kawo min. Bayan ya dawo, na je na same sa, nake ƙara ba shi haƙuri. Sannan na faɗa masa cewa an sake kawo kayan abinci har da 5,000 na cefane. Sannan na ɗau kuɗin na basa, na ce ya riƙe a hannun shi. Haka ya karɓa. Daga nan muka shirya. A tunanina daga nan duk wata matsala ta ƙare. Haka muna nan wata rana bayan ya fita, sai ya kira ni, yake ce min zai zo da baƙi na dafa abinci. Sai na zo na shirya musu shinkafa da wake, na siyo salak da ƙwai, duk na yayyanka musu. Bayan sun zo, da ya buɗe ya ga abin da yake ciki, haka ya zazzage ni, ya ce zan zubar mai da mutunci. Ya yi min kaca-kaca a gaban mutane, duk da cewa bai bani ko sisi na cefane ba. Ni ce na nema ne mai hakan, duk don in faranta masa.
Bayan baƙin sun ci abinci, haka suka dinga godiya, suka ce abinci ya yi daɗi. Na ji haushi sosai abin da ya faru a lokacin da ya dawo. Don haka da daddare sai nake tambayarsa, don Allah ko na masa wani laifin ne ya faɗa min don mu daidaita tsakaninmu. Amma haka wannan maganar da na faɗa ta ɓata masa rai. Haka ya zo ya min duka, na kwana ina kuka. Sai na dinga tunanin wai Hanif ɗin ne kuwa? Wai kuma a haka auren soyayya muka yi? Ban samu amsar tambaya na ba. Haka na tashi daga bacci. Na ga Hanifa baya nan, kuma babu komai a gidan, kuma shi ma bai bar min komai ba. Haka na tashi zan fita domin in nemo wani abu. Sai na tarar ya kulle gidan da kwaɗo ta waje. Haka na koma na zauna. Sai ƙarfe 12 ya dawo, ya tarar da ni ina ciki na galabaita saboda ban ci komai ba. A wannan lokacin wata na 4 kenan a gidan. Shigowar da yake nan sai ya fara ƙoƙarin ɗaukar wasu kayan zai canja ya fita. Sai na je nake ce masa ban ci komai ba, amma a haka ya ce min ina ruwansa. Sai na ce masa ba damuwa, to ni zan je gida domin ba na jin daɗi. Sai yake ce min ba inda zan tafi. Haka muka ƙarasa bakin ƙofa ni da shi. Yana ƙoƙarin fita ya rufe ni, ina ƙoƙarin in fita. Haka ya ture ni na faɗi, ya ja ƙofa, ya rufe ya tafiyarsa. A lokacin jini ya fara zuba a jikina. Sai wata dabara ta zo min a kaina. Sai na yi dabara na buɗe gidan. Bayan na buɗe ƙofan, haka na lallaɓa na fito. Sai na tare ɗan sawo, na ce ya kai ni asibitin Aminu Kano. Bayan na shiga, daga nan ban sake sanin komai ba. Sai farkawa ne na ganni a kwance a gadon asibiti. Sai ake tambaya na daga ina nake. Shi ne na ce musu daga Sharaɗa. Shi ne suke faɗa min wani ɗan sahu ne ya kawo ni a sume. Bayan an sauke ni kafin a shiga da ni, bayan sun fito suka neme shi suka rasa. Sai na faɗa musu ba shi da laifi, a haya na ɗauko shi. Sai na ba su lambar wayar mijina. Suka kira shi. Bayan sun kira shi, suka ce mishi matarsa tana asibiti. Haka ya kashe wayan. Ina ruwansa? Daga lokacin suka dinga kiransa bai sake ɗaga wayansu ba. Mamaki ya ishe su. Sai suke ce min anya wannan mijina ne kuwa? Sai na ce musu eh, mijina ne. Har gari ya waye, haka aka ci gaba da kiran wayarsa, amma bai ɗaga ba. Amma idan aka kira shi da wata lambar sai ya ɗaga, idan ya ji su ne sai ya kashe. Ganin hakan ne ya sa likitoci gaba ɗaya sai suka ce za su danƙa wa 'yan sanda ne. Bayan an kai ni, 'yan sanda sai suka kira mai anguwa. Suka faɗa masa abin da yake faruwa. Cewa akwai mijina a unguwarsa da komai da komai suka sanar da shi. Bayan an yi haka aka neme shi, aka tura jami'ai suka ɗauko shi, suka taho da shi. Da aka tambaye shi menene dalilin da yasa aka kira shi asibiti bai zo ba, sai yake ce musu wai na ture sa ne saboda zai fita. Kuma dalilin da yasa ya ƙi zuwa asibiti saboda na fita ba da izininsa ba. Sai mai anguwan yake cewa izinin ka ɗin banza? A haka za ta tsaya ta jira izinin naka? Jini yana zuba a jikinta? Sai ba a bashi gaskiya ba. Kawai sai suka ce za su tafi da shi su rufe shi. Ganin hakan sai na duƙa ina roƙon mai anguwa don Allah su yi haƙuri su ƙyale shi. Sai suka ce to shi kenan. Faɗar mai anguwan ya ce in je gidan nasa in koma, ni na sani idan ya kashe ni shi kenan. Haka aka ƙyale mu muka tafi gida. A tunanina duk na yi hakan ne saboda ya farin ciki. Muna zuwa gida Haka ya rufe ni da faɗa, ya cire belt, ya fara tafkata. Ya min duka, yana faɗan cewa wai na tona masa asiri. Sai da ya faffasa jikina gaba ɗaya, sannan ya kama hanya ya ficewarsa. Haka na kwana da ciwon jiki na duka. Gashi cikin da yake jikina an tabbatar da na yi ɓarinsa. Kuma ba wanda na bawa labarin abin da ya faru a gidanmu. Da suka kira ni suna tambaya ta yaya nake. Haka na ce musu ina zaune lafiya, ba ni da wata matsala. Saboda faruwar wannan abu, sai da muka share wata ɗaya baya kula ni, baya bani komai, baya bani ko kuɗin cefane. Da yake ina ɗinki, haka na ci gaba da yi, idan na samu kuɗi ne mana cefane, ne mana girki, har na tsawon wannan watannin. Baya kula ni, amma a haka zai ɗau abinci ya ci. Ranar da ya fara min magana, ita ce ranar da ya tambaye ni cewa na ba shi aron 30,000. Wai zai ba da za a ɗauke shi wani aiki. Ina murna, ba ni da su, amma haka jikina yana rawa. Na ce zan tambayar masa a gidanmu, sai ya ce min na ƙoƙarta masa zuwa dare. Na ce to. Haka na kira mahaifiyata, na yi mata ƙarya. Na ce ina son 30,000 domin zan canza keken ɗinki. Sai take faɗa min cewa ba ta da kuɗi. Sai na matsa mata, a haka dai ta aika ƙanwata aka je aka aro 15,000 aka tura min. Bayan ya zo sai na faɗa masa ga abin da yake faruwa, amma ga 15,000 an samu. Haka ya rufe ni da faɗa, yana faɗan cewa wai me yasa zan kasa samo mishi 30,000. Can bayan mintuna kaɗan sai yake ce min wai wata dabara ta faɗo masa, in dai zan rufa masa asiri. Sai na ce masa menene? Sai yake ce min kayan gidana, kayan ɗaki da gado. Sai yake ce min yana so ya siyar da kayan ɗakina. Idan ya fara aiki to zai siya min wasu. A take na amsa masa na ce ba damuwa, na yadda, na amince. Ashe har ya zo da masu siyan kayan suna ƙofar gida. Kawai sai ya fita ya je ya buɗe, aka shigo aka ɗebe kaya aka tafi da su. A wannan daren haka ya kwana yana samun albarka, yana godiya. Ni kuma sai nake faɗa masa babu kayan abinci. Sai ya ce ya je zai siyo. Washe gari mutumin nan ya fita. Ko sallama bai mun ba, ashe shi ƙasar ma zai bari. Haka na ji shiru-shiru. Da mangariba kawai sai na kira wayansa. Yana ɗagawa abin da yake faɗa min, wai gashi a bakin boda zai tafi Nijar wani kasuwanci. A wannan lokacin raina ya ɓaci matuƙa, amma a haka na yi masa addu'a da fatan alkhairi Allah ya dawo da shi lafiya. Haka na kashe waya na dinga kuka. Daga wannan lokacin sai da aka shafe tsawon kwana 40 bai sake kira na ba. Idan na kira wayansa ba ta zuwa. Hakan ya sa hankalina ya fara tashi. Sai na fara tunanin anya yana lafiya? Kawai sai na yanke hukuncin zan shirya na je gidansu. Bayan na shirya na tafi gidansu, ina shiga sai na tarar yana bidiyo call da ƙanwarsa. Hakan ya sa na yi mamaki matuƙa. Kawai sai na shiga muka gaisa. Haka na dawo gida, ranar kwana ne ina yin kuka. Kuma kar ka manta mai shari'a, tsawon kwana 40 ɗin nan ni ce nake yin ɗinki, na ci da kaina, na siyo magani kuma. Sannan a wannan lokacin ciki ya bayyana a jikina, wanda ni ce nake kai kaina asibiti, na kai kaina awo har tsawon wata 3, sannan ya dawo. Lokacin da ya dawo, haka ya dawo min bai dawo da komai ba, wai kuɗinsa sun lalace. Sai tuhuma ta yake yi a ina na samo wannan cikin da yake jikina. Sai nake faɗa masa a ina zan samu ciki kuwa. Ya mun barazana sosai, raina ya ɓaci matuƙa. Bayan wahalhalun da ya banni a ciki, kuma ya dawo yana tuhuma ta waye ya min ciki.
Haka na tambaye shi ina kuka cewa wai mene maka ne ka tsane ni haka? Idan ka san baka so na, me yasa ka aure ni? Wannan magana da na faɗa ta ɓata masa rai. Haka yasa ƙafa ya kwashe ƙafafuwana. Na sama na faɗi tif. Tunda na yi wannan faɗin, ban ƙara sanin menene yake faruwa ba. Sai da na yi awa 8 a ƙasa, sannan na farfaɗo na ganni a gurin a kwance. Ya sa kai ya tafiyarsa, ina tsakar gida ba na iya motsi saboda ƙuguna da ya bugu. Sai wata maƙociyarmu ta shigo ta ɗauke ni zuwa asibiti. Sai a wannan lokacin ne dangina suke sanin menene yake faruwa. Saboda direct ta ɗauki wayata ta kira mahaifiyata, suka zo asibiti suka ganni a cikin wani hali wanda dukansu ba sa tunani. Na yi baƙi, na rame, na lalace. Kowa hankalinsa ya tashi. Hakan ya sa ganina a cikin wannan halin da suka yi, suka kira wayan mijina domin su ji menene yake faruwa, amma a haka ya ƙi ɗaga wayan. A haka har na yi sati 2 a asibiti. Bayan haka an sallame mu, daga nan sai muka tafi gida. A wannan lokacin ina gidanmu, haka na ci gaba da zama. Bai taɓa zuwa ya ji yaya nake ba, ko kuma ya aiko da wani abin har na haihu. Jin labarin na haihun ne yasa sai ya je ya siya madara guda ɗaya, ya siya maltina guda ɗaya. Sai ya zo ƙofar gidanmu ya sami yaro ya bashi, wai gashi a kawo min a faɗa min in ji mijina. Bayan yaro ya shigo ya kawo saƙo, waye ya aiko ka? Sai aka ce min mijina. Ran mahaifiyata ya ɓaci. Hakan ya sa ta ce ya koma ya mayar masa, idan bai gan shi ba kawai ya shanye. Bayan na yi kwana 37 da haihuwa, hakan ya sa ya kira kakata, sai yake ce mata don Allah a yi haƙuri akan abin da ya faru, kuma ya yi alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba. Bayan wannan wayar da ya kira kakata, sai 'yan gidanmu suka zauna mitin akan a shawo kan matsalar. A cikin tattaunawar da suka yi, duka sai suka tuna cewa ya mun ɗawainiya a baya. Kawai sai aka yanke hukuncin in koma gidansa. Haka ban yi musu musu ba. Na shirya, suka sake haɗa ni da kayan abinci, suka bani 50,000, suka ce na tafi saboda halin rayuwa. Haka na tafi na koma gidan. Haka na tafi bayan na koma gidansa, amma abin mamakin shi ne, ina komawa sai na tarar yana fushi da ni. Baya mun magana, baya cin abincin da na dafa. Sai dai in zai fita ya bani kuɗin cefane 300. Abincin safe 100, abincin rana 100, abincin dare 100. Ganin hakan ne ya sa na gaji. Sai na je na same shi na bashi haƙuri don mu zauna lafiya. A wannan lokacin dama kuɗin hayar gidan ya ƙare. Sai yake faɗa min cewa shi ba shi da kuɗin da zai ci gaba da biyan haya. Haka sai ya tambayi abokinsa cewa ya bashi ɗaki ɗaya a gidansa. Haka aka bamu wani ƙaramin ɗaki a gidan, muka tashi muka koma. Duk da bana son gidan, amma a haka na haƙura. Wani lokacin sai mai sati ba mu ɗaura girki ba. Amma shi yana cin ƙwai da indomi a gurin mai shayi kullum. Rabon da na sha shayi ko na sha kunu da siga tsawon wata 3. Wata rana yarinyar mu ta ƙi shan kunu saboda ba siga. To na san cewa yana sa siga a cikin aljihunsa, sai na je na ɗauko na zuba mata ta sha. Bayan ya dawo sai ya je zai ɗau abinsa, ya ga baya nan, haka ya dinga duka na. Ya mun dukan tsiya har sai da ya karya min hannu.
Tausaya ma juna. Soyayya. Masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka shi ka nuna shi.
Oda, oda.
Wata rana aure.
Ci gaba da bayani ki, Sajida.
Daga nan ban koma gidanmu ba, haka na zauna. Abokan zamanmu ne suke kula da ni, suke ba mu abinci kuma suke kula da yarinyata.
Saboda ba zan iya ba. A wannan lokacin duk wanda ya gani baya gane ni, saboda duk yunwa ce a jikina. Gashi ba ni da lafiya tun farko. Abin da ya raba ni da shi, wata rana ina zaune ya sa ni a cikin wata magana ban san komai ba. Ya ce min wata mata za ta zo, idan ta zo in ce mata ni ce mai kaya, kuma ni ce zan tura kuɗi. Daga wannan ranar matar ta tafi, bayan wata 2 sai ta dawo. Ta zo ta same ni ta ce ni ce zan ba ta miliyan 1. Sai na ce mata na menene? Sai ta ce min wanda na amsa na kaya. Sai na ce mata ta tafi, zan yi magana da mijina idan ya dawo. Bayan ya dawo sai nake faɗa masa, sai ya ce min yayi na ci gaba da lallaɓa matan nan har zuwa nan da sati 2. Kaya za su zo za a bata kuɗinta. Sai na ji tsoro na ce mishi kar ya sa na abin da ban sani ba. Kar ya sa ni cikin tashin hankali. Sai ya ce mai in faɗi haka ba wani abu. Wannan lokacin in yayi za a bata kuɗinta. Sai na ce masa kar ya sa ni cikin tashin hankali ko rigimar da ban sani ba. Saboda hakan kwana yana zagi na. Ganin hakan ya sa na amsa na ce mishi zan faɗa mata. Bayan sati ɗaya sai ganin matan ne ta dawo. Sai take ce min a bata kuɗi. Sai na ce mata ba kuɗi. Kawai sai 'yan sanda na gani. An tafi da ni. Sanadiyya hakan sai da na je gidan prison. Amma bai faɗa a gidanmu ba. Sai ni ce na gaji, na nemi alfarma na ce a bani waya. Na faɗa wa mahaifiyata ina gidan gyaran hali. Mahaifiyata kwana suka yi da ƙannena suna kuka a gida. Ga karaya a hannuna, ga yarinya. Hakan ya sa mahaifiyata take addu'a cewa Allah, wannan yarinya ko wani laifi ta yi maka, ka yi mata afuwa ka yafe mata. Bayan an kashe kes ɗin, 'yan gidanmu sun biya kuɗin. Daga ƙarshe sai muka samu labarin cewa shi ne ya ce wa matar ta faɗa, ta sa a kama ni ta faɗa, 'yan gidanmu za su biya kuɗin. Daga nan gidanmu muka wuce, ni da iyaye. Muna zaune ya aiko min da takardar saki, saki ɗaya. Sakin da ba mu san dalilin yinsa ba. Haka muka yi wa Allah godiya da ya kawo ƙarshen wannan lamarin. Sai ya aiko ya ce a ba sa ‘yarsa. Na yi kukan baƙin ciki sosai saboda rabuwa da yarinyar. Haka na bashi ya je ya kai wa kakarta ta yaye ta. Wannan shine abin da na fuskanta a gidansa ya mai shari'a. A halin yanzu ba ma iya shi ba, duk wani namiji tsoronsa nake yi.
Tabbas kina da hujjar ƙin komawa gidansa. Mai shari'a, anya wannan ba shi da matsala a kansa kuwa?
Gaskiya bai kamata ta koma gidansa ba. Halifa, ka ji duk bayanin da ta faɗa. Menene gaskiyar lamarin?
Duka gaskiya ne ya mai girma mai shari'a. Kuma ya faru.
Yanzu komai da komai wanda Sajida ta faɗa ya faru?
Ya faru mai girma mai shari'a. Amma kuskure ne.
Amma me yasa kai mata duk waɗannan abubuwan?
Kamar yadda na faɗa, sharrin shaiɗan ne. Na kuma gane kuskure na. Ina so a dawo min da ita. Yanzu zan kula da ita kamar ƙwai domin ina son matata.
To, amma ɗazu kana jin abin da ta faɗa, ta ce ita sam ba za ta koma gidanka ba.
Shi ya sa na zo neman adalci a kotun soyayya.
Malam Hanifa, da a ce kotun soyayya ta haɗu da kai shekara 1 ko 2 baya, da tun yanzu kana gidan yari. Wato Malam Halifa, auren soyayya natsuwa ya kamata a ce an samu, amma kai a gidanka banda bala'i ba abin da ake gani. Ka daki mace, ka hana ta abinci, kuma sannan ka zo ka yi mata sanadiyar zuwa gidan yari, kuma sannan a haka kake so ta dawo ka ƙarasa ta? Haba, wallahi ba kai ba, kowanne namiji ne wanda yake da irin wannan halin irin naka, Bai kamata kwata-kwata a bashi mace aure ba, domin babu komai a cikin zuciyar irinku daga mugunta sai sha'awa sai ƙiyayya. To waɗannan su ne kawai alaƙarku da mace.
Na gane kuskure na.
Wataƙila tun bayan da ka rabu da ita babu wata mace wacce ta sake kula ka, shi isa yanzu ka dawo kake neman ta koma gidanka.
Haka ne ya mai girma mai shari'a. Tun daga wannan lokaci babu wata mace da ta ƙara kula ni. Wannan dalilin ne yasa nake so a daidaita tsakaninmu da ni da matata Sajida domin mu koma mu je mu ci gaba da zamanmu.
Kotun soyayya, soyayya.
Wato bayan shigar da ƙaran da aka yi da kuma hujjojin da aka karɓa daga hannun mutanen da suke gaban kotu, kotu ta karɓi ra'ayin Sajida Sadi akan cewa ta ci gaba da zama a gidansu har lokacin da Allah zai kawo mata mutumin da hankalinta ya fi kwanciya da shi. Shi kuma Halifa Hassan, kotu ta yi masa tsakani bibiyar rayuwar Sajida. Duk sa'in da ta kawo mana ƙarar ka nan, to tabbas sai ka amshi mummunar hukunci. Saboda haka kotun soyayya ta kori wannan ƙarar.
Kotun soyayya. Mun ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun